Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Tattaunawa suka ci gaba da yi inda Sultana ke ci gaba da ba su shawarwari. Har take cewa, wallahi in faɗa miki gaskiya mun, wannan haɗin naku yayi min daɗi dan tsakanina da Allah dama tunanin wacce za ta shige cikin gidan nan ta yi lub a matsayin matar gidan madadin Minal. Kullum shi ke ci min tuwo a ƙwarya. Ke gidan nan fa ya san duk wacce ta shige shi a matsayin mata, to ta kwantar da kai ta yi lub ta ci arzikinta hankali kwance. Kin gani dama ban taba shiga ba, kullum dai idan na zo wuce shi sai na yaba a cikin zuciyata. Yanzu kuma ga dama ta samu. Kina shigewa gidan nan ai mu sharabun mu wallahi. Bari in baki wata shawara, ban sani ba ko zaki ɗauka. Kin ga zama gida ɗaya ke da kishiya, na rantse miki da Allah sai kin kai zuciyarki kololuwar nesa. Dan yau da gobe duk yanda za ta takale ki ku raba hali sai ta yi. Ke wani abin ma da gayya za ta dinga yi dan kawai ta bata miki rai. Balle kuma kishiya irin matarsa da na ji labarin nata kishin. Ni dai ana hangen gara ki lallaba shi ya ajiye ki a wannan gidan nasa na garin nan. Ita kuma ta ci gaba da zama a can Kaduna. Falala ne mai girma raba gari da kishiya, domin idan dai tana inda take ke ma kina naki wajen, wata rana ma mantawa zaki dinga yi cewa ba ke kaɗai ba ne. Domin idan yana wajen ta gani zaki yi kamar tafiya yayi ya dawo gare ki. Tana da masaukinta a nan cikin gidan iyayensa, don haka ba ki da fargabar cewa idan ta zo za ta sauka a gidanki. Zuwa Kaduna ki tare ba dole ba ne a gare ki. In kin so dai kina iya zuwa can ɗin lokaci bayan lokaci, amma dai ya zamana cewa nan dai ke ce mai iko da shi. Wallahi na yi miki murna ƙwarai ke kam. Allah dai ya sanya alkhairi, ya sa a ce gara da aka yi. Barkanki da shigowa cikin ahalinmu, duk da dai na ji babu daɗi kaɗan sanda na ji Hajiya ta ce ta so ne ta ba da ke ga ɗan uwana ya shek, amma babu komai na haƙura dan ba zan miki baƙin ciki ba. Hira sosai suka sha a wannan dare kafin bacci ya nuna musu fin ƙarfi wajen yin gaba da kowace a cikinsu. Yau da rana ta farko da mun ta samu damar yin bacci cikin salama, saɓanin sauran ranakun da suka wuce, waɗanda ta dinga lissafin yadda abubuwa za su kasance. Sai gashi Allah da ikonsa komai ya tafi a sauƙaƙe ba tare da an samu rarrabuwar kawuna ba. Washe gari gidan Hajiya Makil ya cika da baƙi na nesa da na kusa, kowa ya hallara sai faman hada-hada kawai ake yi. Cikar gidan kuma ya ƙaru ne kasancewar ba iya ahalin gidan ne kaɗai suka samu damar isowa ba. Har ma da abokan su Musti, kamar yadda yake ya ce a nan za su sauka, a nan ɗin ko suka sauka. Abokansu ne wasu tun na yarinta, wasu kuma an yi makaranta tare. Sai dai kuma kai mai kallo da zarar ka gansu ko baka tambaya ba, ka san babu sakarai a cikinsu. Domin dukkaninsu kowa yana da abin hannunsa, duk wanda ka kalla dole sai ka ji kamar kar ka daina kallonsa, don sun san hannunsu, gashi kowannensu sun sha wanka sun gaji. Ƙamshin ko har baka tantance na wani, ga kuma giyar kuɗi da ke ɗibar su. Sai suka zama abin sha'awa a wajen sauran matasa. Sai dai sun ji babu daɗi bayan isowarsu da suka samu labarin cewa babu wani shagali da aka shirya na cashewa a bikin na abokinsu, domin dai sun zo da niyyar su warwasa ne, don haka suka tada balli cewa ba su yarda ba, ko ba a yi komai ba su za su shirya wa amarya da ango dina. Da ƙyar suka samu mai jama'a ya sa baki aka tsaida batun dina ɗin nan. Shi dai Musti cewa yayi baya buƙatar bidi'ar su, kawai su bi shi da addu'a kawai. A gefen su Minal kuwa su ma dai tun da gari ya waye suka fice daga gidan, domin ajanda ɗinsu na yau shine ƙunshi da gyaran gashi, da yamma kuma za su gabatar da bridal shower wanda iya mata ne za su halarta. Gobe kuma shine za su gabatar da ƙwarya-ƙwaryar walimar da suka shirya wanda maza da matan dukkaninsu za su hallara. Kuɗi masu nauyi AK ya sauke wa Sultana kafin fitar su a matsayin kuɗin ƙunshi da na gyaran kai nasu da na amaryarsu. Su kuma sauran abokan sosai suka nuna nasu bajintar wajen sauke wa ƙawayen amarya komai za su buƙata. Don haka su ma ƙawayen babu tausayi, haka suka dinga lissafo musu abubuwan da suke buƙata har da wanda ba su zama dole ba. Safiya matar Yusuf Wasai ita ma a ranar ta iso, don haka ita ma gidan Hajiya ta ajiye su Affan, ta shiga cikin sumon aka ci gaba da gudanar da abubuwa da ita. Kuma shi ma sarki kamar yadda ya alƙawari ya sauke wa Minal ɗin alat mai nauyi a cikin wayarta, wanda har sai da Sultana ta dinga mamaki, wai su dai mazan Zaria idan za su yi kyauta a dunkule suke yin sa ne kamar ba su san zafin nema ba. Ita ma dai Allah ya haɗa ta da wanda za ta shaƙo wuyansa ta yi ta goge masa hadda.
A jiya kasancewar ko da sarki ya isa unguwar na malamai dare ya riga da yayi, sai kawai ya wuce gidansa ya nemi wajen bacci. Bayan gari ya waye kuma yana dawowa daga sallar asuba yayi wanka ya shirya ya wuce gidansu. Kowa ya yi mamakin irin sammakon da ya bugo daga Kaduna, don haka sai uwar gida ta fara tambayarsa da cewa lafiya kuwa irin wannan tafiya na sassafe? Kai ya maida ƙasa cike da rashin gaskiya, yana nannokewa ya amsa mata da cewa lafiya ƙalau, ko wani abin ne ya faru? Ta ƙara tambaya. A'a, babu abin da ya faru, da yake dai na yi shigowar dare ne jiyan, shi yasa ban shigo nan ɗin ba. Sai da ya ƙara dukar da kai kafin ya ce, ina so zan ƙara aure. Shiru yayi yana jiran jin amsar da za ta bashi, ita ko sai ta yi shiru abinta kamar ma bata ji me ya ce ɗin ba. Ɗaurawa yayi da cewa na tura can gidan su yarinyar wajen iyayenta a Lagos, sai dai kuma a lokacin shi mahaifin nata bayan sun yi magana da wanda na tura ya ce a dakace su saboda waliyin da zai ba da auren ba a ƙasar yake ba, idan ya dawo sai su koma a yi maganar. To jiya da na iso na je na gaishe da kakarta, ita kuma ta shaida min cewa in dai na shirya to su ma a shirye suke don ba sa son abin ya ɗauki lokaci. Tana dai nufin idan za a je a tafi da komai na neman aure kawai, don a cewarta ba ta son a wuce nan da wata ɗaya. Yau iyayen yarinyar za su shigo gari, shi yasa na ce bari in zo in muku bayani. To ubana, me kake nema a gunmu kuma tunda ka riga da ka shirya har ka riga da ka tura magabatanka? Mu nan ba mu da labarin komai. Da ka kawo min zancen yanzu me kake so na ce maka kuma? Ai ni kuma ba da ta cewa sai dai na yi muku fatan alkhairi, tunda kai dai ka zama ɗan kanka har ka yi girman da zaka tura wasu can daban nema maka aure bayan mu iyayenka muna raye. To babu laifi idan an saka ranar sai a shaida mana mu sanar da ƴan uwa. Dama ka daɗe kana neman auren ne abinka ba mu da labari ko? Kai yanzu idan ba rashin ta ido irin naka ba, yaushe ka rabu da ita waccan? Shine yanzu da matarka take fama da jikinta yau lafiya gobe ciwo, shine zaka tattaro wani sabon aure. Ko da yake ai in baka yi ba baka gaji iyayenka ba. Yace ki yi haƙuri Hajiya, ita yarinyar dama ni dai ina daɗe ina da ra'ayinta, ban samu damar gabatar da kaina ba ne sai a yanzu. Au Allah, to sannu, ai kuwa na maka murna. To wasu iyayen ka tura can gidansu, tunda su dai iyayenka na nan ban ji suna labarin ba. Dukar da kai yayi kafin ya ce, Birgediya ne ya je ya nemo min aurenta. Birgediya dai uban matarka? Ta tambaya tana mai jinjina kai. Kai, amma dai kam san baka da kawaici baka da ta ido. Yanzu ka rasa wanda zaka aika nema maka aure sai uban matar da kake aure. Sarki, wannan wani irin rayuwa ne? Wai ma tukunna ita yarinyar da kake nema wace ce ita? Sunanta Maimuna, iyayenta dukkaninsu ‘yan nan ne amma mazauna Lagos. Su waye iyayen nata a nan ɗin nake so na sani. Allah ne ya taimake shi wayarsa ta yi ƙara a daidai lokacin da take jiran amsa daga gare shi, don haka sai ya yi amfani da wannan damar ya silale ya fice daga gidan. Gidan malam ya wuce suka haɗe da Yashek a sashen malam ɗin suka yi ta hira. Da dare Hajiya ta tara su Baba Usman a falanta, maganar zuwa neman auren AK da take son su je a gobe ta fara gabatar musu. Dukkaninsu daga iyaye maza har matan kowa ya nuna farin ciki da jin daɗinsa na haɗin auren a bayyane. Bayan an gama tattaunawa akan auren su AK, maganar mun shi ma Abba Ahmad ya sako. Hajiya bata katse masa hanzari ba har sai da ya kai ƙarshen zancensa da cewa maneman auren mun ɗin za su iso gidan a gobe, don ya kira su cewa ya iso ƙasar, don haka gara su zuwa tsai da komai da ya kamata. Suwa ke neman auren Maimunan? Hajiya ta tambaya. Gyara zama yayi dan ya san an zo inda yake tsoro a zo ɗin. Hajiya, dama mun ki shaida miki ne, muka ce sai mun zo sai a gabatar da komai a gabanki. Wannan yaron ɗan gidan Malam Suleiman na unguwar Malamai, ɗan yayan su Muktar mijin jiddanki, shine ya je har can Lagos ɗin da zancen yana neman auren Maimunatun. Brigadier uban matarsa ne kuma ya je masa neman auren, shi da abokansa mutum biyu, cikinsa har da tsohon abokina. To dai tun daga lokacin na ce musu su ɗan dakata har na iso ƙasar saboda in gabatar miki da zancen kafin isowarsu. Masha Allah, sai dai kuma ban gane dogon kwatancen naka ba. Na ji ka ce ɗan yayan Muktar, wai mijin Jidda na kake magana koko wani daban? Eh, shi dai Hajiya, ikon Allah. To wane ne yayan nasa? Ni ban gane shi ba. Shiru yayi yana kallon gefen da Baba Usman yake zaune, wanda ya waske abinsa kamar bai san akan me suke magana ba. Hajiya, shi fa yaron nan shine mijin da Allah ya sa ya auri Minal a shekarun baya. Oh, wai kana so ka ce mun Sufyan dai sarki wanda aka aura wa Minal ya saki shine ya dawo neman auren mun yar uwarta kuma? Nan da nan falon ya kaure da surutun mata har baka gane abin da suke cewa, dan a karkace zancen ya shiga kunnuwansu. Gyara zama Hajiya ta yi dan ta ba kowa damar tofa albarkacin bakinsa. Abba Ahmad shi dai da ya ga surutun ya ki karewa sai ya tsawatar musu da cewa don Allah ku yi wa mutane shiru, ku bar mu mu tattauna abin da ya tara mu a nan.
Shirin suka yi kuwa suka koma jimami ƙasa-ƙasa. In ba rainin wayo ba, ta yaya ma ya auri Minal yanzu kuma ya dawo ya ce Mun yake so? Ai wannan ma san ba maganar da hankali zai ɗauka ba ne. Su fa matan sun nutsu ne don sun san cewa babu mata yanda za a yi Hajiya ta goyi bayan wannan al'amari. Amma wai sai suka jiyo muryarta tana cewa, aiko dai in dai sarki ne Maimunatu kam ta more miji, don wallahi samun miji irin shi dai a yanzu sai an tona. Don haka suna isowa babu ɓata lokaci su gabatar da komai kawai a yi batun sa rana. Don haka sai ka kira su ka shaida musu su zo da shirin su. Duka jama'ar falon da kallo irin na madaukakin mamaki suka dinga binta. Anya wannan hajiyar da suka sani ce kuwa? Umma ce ta gaza shiru ta yi magana da cewa, Hajiya, tsohon mijin Aminatu fa ake magana, ta yaya kuma za a ce Maimun ta aure shi? Idan auren za a yi mata, ai gara a bata dama ta faɗi wanda take so, sai a aura mata, idan ma babu ga ɗan ‘yar uwata nan Lukman, tun bata kai haka ba yake kwakwa a kanta. Sai da Hajiya ta ƙare mata kallo tsaf kafin ta ce, shi auren sarki da Mun ɗin akwai ta inda Allah ya haramta shi ne a musulunce? Shiru falon ya ƙara yi, wannan karan ma umman ce ta amsa da cewa, amma Hajiya kusancin yayi yawa, kuma ana barin halak ko dan kunya. To ni dai na riga da na gama magana, Mun dai sarki ta zaɓa a matsayin miji, idan baki sani ba ni na faɗa miki yanzu, don haka shi za ta aura. Shi ɗan ‘yar uwar taki ta ce ba ta son sa, don haka babu mai mata dole. Ku kuma je ni da kyau, maganar nan ta tsaya iya nan, ba na son na dinga jin wasu ƙananun maganganu suna tasowa a bayan fage. Dama can Allah ya yi cewa Mun ce matarsa tun farko, wanda kuma duk ya ce zai yi jayayya da hukuncin Allah, to ya shirya shi da Ubangijinsa. Ba kuma Maimun ba, duk wata ‘yar da ta isa aure ina buƙatar ganin magabatan waɗanda ke neman su kafin ku bar garin nan. Tana gama kora musu nata jawaban ta haye sama abinta, ta bar su suna ƙara cakalkala zancen. A daren Abba Ahmad ya kira Birgediya suka yi magana, shi kuma ya tabbatar masa da cewa insha Allah za su yi ƙoƙarin isowa Zaria a gobe. A daren ranar Minal, Sultana da Safiya matar Yusuf suka dawo gidan na Hajiya, dan AK ya shaida wa Minal cewa kar su sake su ce za su kwana a unguwar malamai, su dawo gida su kwana. Bayan dawowar su har sun yi wanka sun kwanta suna hira tsakanin su, ya kira wayarta akan ta fito ta same shi yana jiranta. Tana tura baki tana komai haka ta sanya hijabi ta fita ba dan taso ba. Dan wallahi yau dai ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Baya falo dan haka sai ta buɗe ƙofar falon ta fito, dan har yanzu akwai hayaniya a gidan, ta san kila yana farfajiyar gidan ne. Ko da ta fito bata lura da shi ba, sai ji ta yi kawai ya ja ta zuwa bayan wata ƙaramar bishiya da ke ƙofar falon. Wayyo Allah na, wane ne kai, me haka? Ta faɗa tana son ƙwacewa. Juyo da ita yana dariya ya ce, ke dai matsoraciya ce wallahi. Yanzu nan ke fi sabilillahi da ban kira ki ba haka zaki kwanta kuma har ki iya yin bacci abinki bayan kin san yau wani na yi da yunwar son ganin fuskar ki. Da a ce Sultana bata ɗauki hoton kwalliyar ki ta tura min ba, da shi kenan kin sha da ni? Ai dai kin san hakan bai dace ba ko? Ya faɗa yana lankwashe kansa a gefen kafaɗarsa. To kai ma ba kana can cikin naka abokan ba, shi yasa ai ban kira ka ba saboda kar in dame ka. Waye ce miki zaki dame ni? Babu kowa. To faɗa min kin yi kewata a yau? Murmushi ta yi tana ɗan rasayar da kai gefe. Allah ni dai gani nake yi sam kamar baki wani damu da ni ba. Na damu da kai mana. Tsaya ki ga hotunan da Sultana ta tura min. Ya faɗa yana nuna mata hotunan a cikin wayarsa. Kin yi kyau sosai, amma dai gaskiya ni ba na son kina goga wannan abin a bakinki in zaki fita. Ko da ko inda zaki shiga babu maza. Me? Ta tambaya tana ɗago kanta ta kalle shi. Shi kuma sai ya kai yatsansa daidai bakinta a jikin hoton. Wannan jan abin da kika goga a bakin naki nake magana. Au, wai jan baki? Bai min kyau ba ne? To amma ai yau kowa ya ce na yi kyau. Ta faɗa a shagwaɓe. Eh, ai ni ma saboda kyan da kika yi ne da yawa, shi yasa na yi magana. Dan ba na son in ga kin shiga waje idanu sun yi miki yawa, idan ba haka ba kuma lallai zaki fara yawo da face mask. Dariya ma ya bata dan haka ta dara sosai, wai ma face mask ana zaune kalau. Kai ma ai kana da kyau, me yasa baka sawa idan zaka fita? Ina sawa mana, ke ce dai ba kya gani. To ni dai zan je in kwanta, kaga dare yayi. Ke yanzun nan fa kika fito, ya faɗa yana riƙo hannunta. To ai na gaji da yawa ne wallahi. Oke, tunda kin gaji sai ki zauna a gida, gobe ba sai kin je ko ina ba. Tab lallai ma bikin Milat ne fa. Eh, bikin nata fa. Ko so kike in sa miki ido ki ta ba kanki wahala, shikenan ba za ki huta ba. Kin gani ma duka yau haka nake ta jina kamar ban da lafiya. Kuma nan ɗina ma ƙaiƙayi yake yi. Ya faɗa hakan a yayin da ya kai hannunsa ɗaya gefen fuskarsa daidai wajen dimples ɗinsa. Me yake damun ka to? In sosa maka? Ta tambaya tana kallon sa da tausayi a fuskarta. Ai ba sosawa ake yi ba. Au, me ake yi? Jawo ta yi zuwa gabansa kafin ta ankara ta ji sautin kiss a gefen fuskar tata.
Kwacewa ta yi tana kai masa duka. Allah ni dai ban yarda ba. Ai na ce maka bana son irin haka amma baka ji ko? Yace okay to sorry. Ko za ki rama ne? Daga bayansu suka ji ana tafi. Kai amma AK kaf shekarar nan ban ga mara kirki kamar ka ba wallahi. Yanzu nan dama ashe tsabar munafunci har budurwa gare ka shine ba mu da labari. Wace ce ita? To yau dai Allah ya tona maka asiri, an yi walƙiya mun ganka. Wallahi Musti baka kyauta mun ba da ka kasa kira na tuntuni ka bani labari, ni kuma in tattaro kayana in dawo nan in tare ayi komai a gabana. Kai dalla, ai da a ce lokacin na faɗa muku ƙaryata na za ku yi, amma yanzu da Allah ya sa ka ji kuma ka gani, kaga kai ma sai ka ba wasu labari. Yanzu dai mu je ciki dan Allah. Ka wani zo ka tsorata min ya cewar Musti. Kan uba, wallahi ba zan wuce ba sai na ga kowace ce. Wayar shi ya ciro ya fara nuna musu hotuna duk da cewa wajen babu haske sosai. Shi kuma yake ganin haka sai ya ja Minal ɗin ya maida ta bayansa ya ɓoye. Faisal, zan ci ubanka wallahi idan baka daina ɗaukar mu hoto ba. Matar ta wace kake son ɗauka ka watsa kowa ya gani? Jan hannun Minal ɗin yayi sai da suka kai bakin ƙofar falon ya buɗe ya tura ta, ya ce wuce ciki sai da safe. Shi kuma Faisal cewa ya haba yake, wannan ai wulakanci ne, ba za ka bar yarinya ta gaishe ni ba, haka ake yi duk ka buka wani ɓoye ta, to yanzu ya za a yi idan na ganta gobe in gane ta? Kai dai ɗan iska ne wallahi, kuma wallahi kowa sai ya ji zancen nan. Haba, ashe shi yasa ka bar mu a waje ka shigo ciki, wato ka zo duba lafiyar fulawar ka ko? Juyawa ya da gudu zuwa inda sauran abokanan suke yana ba su labari, su kuma kamar masu jira haka suka taso AK a gaba akan cewa lallai fa ya kira musu ita ta fito ta gaishe su. Shi kuma ya ce musu uban kuturu yayi kaɗan, ya dai sha sharri ba kaɗan ba, kowa da abin da yake cewa, wasu na faɗin wai Allah ya yi aljanar da ta aure shi ta rabu da shi, wasu kuma na cewa wai hala da ya bashi ita aka yi, dan sun san da wuya a ce shine ya ganta ya ce yana so. Sanda ya zauna ya fara ba su labarin badakalar da aka sha kafin ya furta mata yana son ta, kasa zama a cikin su AK yayi, don haka suka hauro kamar za su cinye shi ɗanye. Washe gari kasawa AK yayi ya tsare, don tun asuba yake jiran saukowar Minal ƙasa, don haka tana saukowa ko gaisawa bai tsaya sun yi ba ya ce da ita, amma da wuri za ku fita daga gidan nan yau ko? Eh, ina kwana, ta bashi amsa. Lafiya lau, ya gajiyarki? Alhamdulillah. Idan zaki fita yau ki ɗauki abubuwan da kika san zaki buƙata, dan bana son yawon nan tsakanin nan da can unguwar, ki zauna a can ɗin kawai idan an gama bikin kya dawo. Ni kuma idan ina son ganin ki zan biyo ki can ɗin. Kin dai ga yanda gidan nan ya cika da maza, ni kuma ba zan yarda ki yi ta faman shige da fice a gaban su ba. Allah mai iko. Da fa ita ce ta ce masa za ta je can ɗin ta tare, ta tabbatar sai yayi tsalle ya dire kafin ya kafta mata kashedin cewa shi san bai yarda da hakan ba. Amma gashi yanzu a sauƙaƙe ya sallama ta, ai ita hakan ma gaba ta kai ta. Don haka bata tsaya jayayya ba sai kawai ta amsa masa da cewa to, zo mu je ki gaishe da Sabba. Ya faɗa yana jan hannunta suka fice daga falon na Hajiya zuwa sashen Sabba Ahmad. Kai jama'a, AK dai sam ya manta da wani abu wai shi kunya, domin dai can ya je gaban iyayen nasa wai yana gabatar musu da Minal ɗin a matsayin surukarsu. Shi bai san da batun zaman da aka yi a gidan jiya ba, don lokacin baya gidan, don haka sai ya kama roƙon Abba ɗin cewa dama su yake jira su je su nemo masa aurenta. Da wuri suka wuce kamar yadda ya buƙata ba tare tarin abokanansa waɗanda suka ci burin son ganin ko wace ce yarinyar da yake so ba. Wannan rana dai ko ina dai ya zama busy. Gidan Hajiya suna ta shirin zuwa ɗaurin auren Musti da neman auren AK da za su gabatar a gidan Malam bayan an gama ɗaurin aure, ga kuma shirin tarbar bakin su wanda za su taho neman auren Maimun da suke yi. A gefen sarki ko da ya shiga gidan malam ya so ne dama ya same shi yi masa bayanin neman auren da za a je yi masa a yau. Sannan kuma ya so a ce batun neman auren nasa ya fita ne ta bakin malam ɗin ta yanda ba sai an yi surutu akan hakan ba. Sai dai kuma ko da ya shiga bai iske malam ɗin ba, wai ya yi sammakon zuwa Kano wajen wani ɗaurin aure shi da ya Sa'id, amma Baba Adamu da Baba Auta suna gida. Abu ne da ba zai yiwu ba, wato ya ce zai kai batun ga Baba Auta, duk da cewa ya san ba zai ƙi zuwa ba, amma shi dai yana jin kunya gaskiya. Don haka bayan sun ɗan taɓa hira shi da Sheik, sai ya wuce sashin na Baba Adamu. Bayan gaisuwa sun ɗan taɓa hira da shi dangane da aikin sarkin da ma fannin kasuwancinsu. Kafin sarkin ya gyara zama ya fara kora Baba Adamun abin da ke tafa da shi. Baba, wato dama aure nake so na ƙara. A'a, masha Allah, kaga jarumi, to yanzu ya ake ciki? Adamun ya tambaya yana taya shi murna.
Eh to, da yake ita yarinyar ita da iyayenta dukkaninsu a Lagos suke da zama, ni kuma ganin idan na kawo maganar nan wajen ku kamar zan ba ku aiki ne na tashin da za ku yi ku je har can, sai kawai na yau Baba Birgediya magana, shine shi kuma ya ɗauki abokinsa suka je can gidan su yarinyar, suka samu mahaifinta domin neman izini. To baban dai tun lokacin ya shaida musu cewa yayansa ne waliyin ita yarinyar, kuma shi ba a nan Najeriya yake zaune ba, don haka sai ya haɗa su da yayan nashi suka yi magana akan idan ya shigo sai su zo a gabatar da komai da ya dace. To jiya da na shigo gari na je can family house ɗinsu mun yi magana da kakarta, ta kuma shaida min cewa in za a je a tafi da komai na neman aure don so take a sa rana gaba ɗaya. Masha Allah, ka ce ‘yar babban gida ka nemo mana. To ai babu komai, mu hakan yayi mana daɗi, ba dai ka riga da ka shirya ba? Eh, a shirye nake, duk yanda suka yanke yayi min. Ina ne family house ɗinsu? Iyalan gidan Professor Abdulkarim ne wanda ke Tudun Wada. Professor mahaifin momin ku ta nan gidan kake nufi? Eh, shi nake nufi. Jinjina kai Baba Adamu yayi kafin ya ƙara jefo masa tambayar da cewa, kuma su can ɗin sun san wane ne kai kake neman auren ‘yar tasu? Eh, sun sani. Dan da farko ma ita yarinyar ta ƙi saurare na, amma da muka je can gidan wajen babanta, shi ya fahimce mu, kakarsu ma kuma ta goya mana baya. Wai kana so ka ce min Hajiya ta san da cewa kai ne kake neman auren jikarta a karo na biyu kuma har ta amince? Baba Adamun ya faɗa cike da mamaki. Eh, ta sani, ita ma Minal ta sani dan ita ce ma ta yi min jagora wajen ‘yar uwar tata. Ah, to masha Allah, dama ai amincewar nasu muka fi buƙata. Tashi ka je, insha Allah za a gabatar da komai a yau ba sai gobe ba. Kar ka damu da su iyayen naka na nan, kuma ni zan musu bayanin komai da kaina. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.